Ni ba ma sai na kuma gaya masu kallon mu ba kenan. To a cikin shirye-shirye na fim, dama kai kana yi ne ko kuwa daga Daɗin Kowa ka fara?
A'a, ni daman can ina yi, amma abin da ba na yi sai a Daɗin Kowa na ɗora shine yi fitowa a cikin 'yan wasa, ma'ana artist kenan. Domin farko na dai ni marubucin littattafai ne. Nan na zo na zama producer, kuma na zama mai rubuta waƙa. Daga ƙarshe kuma na zama darakta, sannan kuma na zo na zama artist a cikin shirin fim ɗin Daɗin Kowa, wasa farin girki na Arewa 24.
Alhamdulillah. To yanzu a cikin fina-finan da ka rubuta ko ka ba da umarni, ko za ka tuna masu kallon mu da sauraron mu don su tabbatar da cewa wannan fa fim ɗin na daɗewar kai ne ka yi su, ko guda biyu ko uku ka gaya mana su?
To, lokacin da na yi producing, a lokacin da na yi producing, na yi producing na fim ɗin Bakandamiyar Rikicin Duniya. Na yi producing na fim ɗin Badakala, wanda Hamisu Iyantama da Hindatu Bashir suka fito a cikin fim ɗin a matsayin jarumai. To, ƙwaya biyu kenan, suna da yawa. Amma a yanzu daga baya kuma da na zama darakta, sai na yi fim ɗin Babban Gari, na yi Duhun Daji, na yi kuma fim ɗin Juda. Su ma waɗannan a taƙaice ne. Waƙoƙi kuma na rubuta waƙoƙi da dama wanda ba ni nake rera ba. Nakan rubuta ne in bayar a rera. Domin duk waƙar da ta fito a cikin fim ɗin Badakala, ni ne na rubuta ta. Haka kuma ta cikin Bakandamiyar Rikicin Duniya, ni ne na rubuta ta. Da akwai waƙoƙi a cikin ragowar fina-finai na irin su Kyan Alƙawari, irin su kamar waƙoƙin da aka yi na cikin Juda, duk yawanci ni ne na rubuta su. Da kuma wani fim na da ake kira Ƙwai a Baka, wanda marigayi Aminu ya ci suna ake ce masa Ƙwai a Baka har Allah ya karɓi ransa. To shi ne ya tafi da sunan fim ɗin Ƙwai a Baka. Ni ne na masa shi.
To Malam Kamil, a cikin fina-finan da ka faffaɗa waɗannan, ko kai ma ka ɗan taɓa gwada ka fito a cikinsu?
Eh to, a wani fim ɗin. Kawai dai nakan ɗan fito scene ɗaya haka in fice. Idan na yi scene ɗaya ba za a sake nuno ni ba. To sai a Daɗin Kowa ne kuma Allah ya dai na fito aka san fuskar tawa.
Kamar a cikin 'ya'yanka, ko akwai waɗanda suke gwadawa ko ɓangaren kyamara ko sound ko wani abu su ma a cikin fim?
Da akwai 'ya'yana guda biyu. Ɗaya darakta ne, amma ba kowa ne ya san ɗana ba ne. Dan na tambaye shi me yasa bai bayyana kansa a matsayin shi ɗana ba ne, yake cewa, "Baba, ai alfarma sai ta hana ni jajircewa a wani abun. Amma idan ba a san ya nake da kai ba, to duk gogayyar da zan yi, zan fi fahimtar abun fiye da idan na ce ni ɗanka ne za a ringa min alfarma." Sannan shi kuma ɗaya shine Musa ɗan Azumi Baba, shine yake darakta. Akwai kuma Inuwa ɗan Azumi Baba, shi kuma abin da yake yi shine editing, domin computer science ya karanta kuma ya fita da first class. Don haka dai abin da ya shafi kwamfuta shi kuma ɓangarensa kenan.
Alhamdulillah. To a cikin yanzu sabgan nan, kowace kyauta kake ga duk sanda aka yi ma ita kana jin daɗi, ko masoyanka, ko kawai kana tafi a yi maka ita, wacce kake jin daɗin an ma ita?
Da ake mun in ji daɗinta mafificiya ita ce wato kyautar yabo da kuma yi min addu'a. Ta biyu kuma kyautar sutura, ita ma in an mun ina jin daɗi. Sai kuma kuɗi.
Ka ji abubuwan da in aka min kyautar su nake jin daɗi.
To alhamdulillah. To yanzu gashi ka ce ka shigo kana acting tsundum, kuma kowa da an ce ka me zai ce ya gane ka. To shin yanzu nan gaba, tunda ai kana da kamfani, kuma ba aiki masu kallon mu da sauraron mu kana ma faɗa sunan kamfanin za su kuma tuna shi. To shin nan gaba za ka dale ka ci gaba da ba da umarni ko shiryawa a wannan kamfani naka da masu sauraro da can sun san shi?
Yawancin jama'ar da suke cikin masana'antar fim ba kowa ne ya sani ba. Ba ka zaɓa wa kanka abin da za ka yi a masana'antar fim. Masana'antar ita ce take zaɓa maka abin da za ka yi. Idan kuma ka ce kai da kanka za ka zaɓa, to za ka zaɓo wahala. Domin ka ɓace a daina jin labarinka. To ita kuma sai ta ɗora ka akan layin da ta ga ya cancanta da kai a lokacin. Yanzu ka ga ai masana'antar ita ta zaɓa mun fitowa a acting.
Gaskiya ne.
Ba ni na zaɓa ba. Don ban taɓa zaton zan zama wani wai jarumi a cikin harkar fim ba.
Yanzu bayan wannan magana kuma taka, yanzu wacce kuma kyauta kake da burin kaga an yi maka ka gama kuma duk abin da kake buƙata?
To gaskiyar zance na farko ga an mun, domin ban taɓa zuwa ba. In je in ziyarci Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda duk ya mun wannan kyautar ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba. Sai kyauta ta biyu, mota. Waɗannan kyaututtuka zan yi farin ciki da su, sai kuma gida. To duk waɗannan kyautoci ne waɗanda in aka yi min su zan ji daɗi.
Alhamdulillah. To tashoshin nan da ake na YouTube da sauransu, to yanzu mutum sai zai ma shi kuma yana Ghana ko yana Nijar ko ma wani kawai mazaunin Saudiyya ne. To ya za a iya samu ganin ka har ya yi maka ita? A wani shashin zai, wani mataki ya kamata ya bi don abin ya zo gare ka? Kada.
Ai a wannan abu ne mai sauƙi domin duniya ta ci gaba. Ga harkoki nan na waya da su magana akawun su intanet ɗin nan, ai duk abubuwa ne wanda isar da saƙo ba zai yi wahala ba.
To alhamdulillah, to Allah ya tabbatar mu ma mu ji daɗi, kuma haka masoyansa za ku ji daɗi. Don haka sai ku taya shi da addu'a, tun da dama kun ji sunan shirin in ka ji ne ba banza ba. To insha Allah, in Allah yadda wannan buƙata tasa za ta cika, domin mu ma masoyansa mu ji daɗi, mu ji daɗi mai alfahari. To kuma za mu so mu ji sunan kamfaninka da ka dinga waɗannan harkokin, tunda baka gaya masu kallon ka da sauraron ka sunan kamfani ba, ko kawai tafiya kake a hanya ka ba da umarni?
A'a, kama ba kamfanin cikin waya ba ne. Ina da building na kamfani wanda in ka zo za ka same ni, ba irin kamfanin nan da yake a cikin waya ba. Ka zo a ce ina ne a ringa yayi can ko ta yi can. To ba haka nake ba. Kamfanina shine RK Studio wanda yake a cikin birnin Kano a Tal'udu Junction, Aminu Kano Way. Opposite Mai Takobi, wani sabon restaurant da aka buɗe da dage-dage ce a wajen, yanzu ya kuma zama Mai Takobi.
Alhamdulillah. To kaga kenan ko da nan gaba idan da yiwuwar yadda ka faɗa cewar ita masana'anta ita take nema mutum abin da zai yi. To kaga kenan nan gaba wani yana da sha'awar, to bari ya zo ya baka kai ma directing ɗin, ko bari ya zo ya kama ya kai ma rubutu domin a zo a ɗora daga inda aka tsaya. Kaga kenan kai a shirye kake kenan.
Ƙwarai kuwa, a shirye nake da haka.
To alhamdulillah. To
Yawwa, daga ƙarshe dai kuma ina son in gaida wasu iyayen gidana wanda ba zan taɓa manta.
To.